Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da.
Amin.
‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabi maɗaukaki, annabi mai haske wanda ifi kowa mutunci a fadar la ilaha illallah,
Na'am. Muhammadu Rasulullah.
bin Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam.
Sallallahu. Amin.
‘Yan uwa, wannan kaset kamar inda na sha faɗa, Albidaya wanda haya tarihi na annabin rahama na awa 500.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kullum ina faɗa ba an faɗa ba ne don an yi a'a.
Na'am.
An gane?
Na'am. Shehu.
Allah ne a ƙur'ani cewa la'in shakartum la'azidannakum.
La azidannakum. Na'am.
In ne muku kyauta kuka gode, Allah ya ce ni kuma zan ƙara muku.
Na'am. Gaskiya.
Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, amintacce ɗan amintattu, mai mutunci ɗan masu mutunci, mai arziki ɗan masu arziki, wanda gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, kowa ya ci arzikin annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ka
Ba wanda bai ci arzikin manzon Allah ba, ko akwai shi?
Gaskiya ne. Na'am.
To Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
To ƴan uwa, wannan kase kamar inda na faɗa, Allah kuma ice da ma'aiki wa amma bi ni'mati rabbika fadith, ba laifi ka zantar da ni'imar da ni Allah ne maka.
Na'am. Ba Gaskiya ne.
To kowace ni'ima Allah ya manzan Allah ita.
Gaskiya ne.
Dan annabi sai da Allah ya gama tace komai.
Na'am.
Allah ita ce tsarki, sai da annabi ifi tsarki tsarki, ya fi daraja daraja, ya fi albarka albarka, ya fi aminci aminci, ya fi mutunci mutunci.
La ilaha illallah. Na'am Shehu. Na'am Shehu. Na'am Shehu. Na'am Shehu.
An gane?
Na'am.
Shi manzo Allah sai da ya fi kowa arzikin arziki.
La ilaha illallah.
Duk wani wanda zai samu abafa da Allah sai ya biyo ta kan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan bai biyo ta nan ba, ba zai samu abu ba.
Gaskiya ne.
To wannan annabin da Allah ya ba mu, Allah ya ce da shi ka faɗi ni'imar da muka yi ma, ka faɗi darajar da muka yi maka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Babu annabi Allah ya ƙirƙire shi.
Na'am.
Ka ji karatun nan.
Na'am.
Ya ce kuma a taskata ban da irinka, kai ɗaya na ƙirƙira irinka, ban yi ma na biyu ba ko na uku.
Gaskiya ne. Na'am.
Kai fardun ne a cikin siffarka, fardun ne, anta fardun fi na atika, cikin kamarka, wa siffatika da siffarka, wa fi suratika da surarka ma, irin ta ɗaya Allah ya kamarsa ɗaya, an gane, siffarsa ɗaya, sirrin zatin shi jikin annabin ɗaya.
Mm. Na'am. La ilaha illallah. Na'am. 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 Na'am.
Allah bai wani irin wannan abun ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa mala ya ce laqad a'jazal aba a iladu shubhihi.
La ilaha illallah.
Shubhihi shine fa'ilin.
Na'am Shehu.
Samun wani ɗa a duniya, a sama ko a ƙasa, a duniya ko a lahira ko a aljanna, irin annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu
Ice la na rantse da Allah qad a'jazal aba a ya gaji da wata uwa da uba a duniya ko annabi ko mursali.
La ilaha illallah.
Su haihu su haifi ɗa irin annabi an rufe.
Wane su?
Ice kuma ka Ahmadu lam yunsha wala huwa yunsha'u.
Na'am.
Ai wannan annabi irinsa shi kaɗai Allah ya ko ba zai irinsa ba.
Har abada.
To kaga wannan ike da wannan daraja da wannan albarka, an gane, ai kowa gunsa zai zo.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk wanda bai biya ta kai annabi ba zai samu komai ba.
Gaskiya ne.
Shi sa kullum nake yawan maimaita wasu karatun ina sane.
Gaskiya ne.
Dan mutum ya bayyana cewa annabi shine abokin tafiyar la ilaha illallah.
Dole.
Duk abubuwan nan da aka baiwa annaba an bai annabi.
Na'am.
Annabi ne fa ya ce ya rabbi, ka riƙe Annabi Ibrahim halilinka, ka riƙe Annabi Musa abokin zancenka, ka riƙe Isa ruhullah, ka riƙe Nuhu abokin shawara.
Na'am. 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 Na'am.
Ka ji su huɗu kenan ko?
Na'am.
Sai ce Allah ni da me ka riƙe ni kuma?
Mm.
Sai Allah ya ce ya Ahmad, idan na riƙi Ibrahim Khalili, kai na riƙe ka habibi ne.
Na'am. Na'am.
Ai Allah ne ya kiran manzon Allah da habibi.
Sallallahu Na'am.
Ice ni na riƙe ka masoyi, kai ka riƙe ni masoyi, ba sama da so.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Ice Khalili shine a fasara a buɗe abokin Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
In yanzu abokin ka ce ba ni kaza zai baka wani wani abu zai ce kai wallahi ba zan baka ba.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara lafiya.
To haka ake baka ba ne?
Na'am Shehu.
Yawwa, shi ko habibi abin da ya sani habibi ibashi abin da bai tambaya ba an yi tanadi dan shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Shine annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi.
To shi habibullahi ne.
Masoyin Allah ne, Allah masoyinsa. Allah ne yake bi annabi wannan amsar.
Na'am.
Ice idan na riƙi Musa abokin zance, ai ne zance da Musa ne min wara'il hijab, ta bayan hijabi Musa bai taɓa gani na ba.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Kai ko na yi zance da kai, laisa baini wa bainaka tarjuma da basharun wala malaku.
Muhammadu.
Ne magana ni da kai ba tafinta na mala'ikan da zan gaya masa ya gaya ma ka gaya ma igayen, ba wani mutum ko annabi da zan gaya masa ka gaya masa ya gaya mun. Allah ce ni da kai muke magana.
La ilaha illallah.
Na cire hijabin tsakanina da kai, ba hijabi.
La ilaha illallah.
Ka ji wannan magana?
Na'am Shehu.
Ice idan na riƙi Isa ruhi daga gare ni, to kai ai na ƙirƙiro sunanka daga cikin sunana ne.
Na'am. Na'am.
Na fitar da la ilaha illa sai na taɓa Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Na ce sunana ne guda ɗaya, ni da kai mun haɗe abu ɗaya.
Gaskiya ne.
In an cire ni an cire ka, in an cire ka an cire ni.
La ilaha illallah.
Ka ji ba matsayin tafiya annabi Muhammadu.
Sallallahu.
To yaya wannan fa ana baiwa annabi amsa ne, wa yake bashi? Allahu.
Gaskiya ne.
Ice idan na riƙi Nuhu abokin shawara, to ai kai ba ko kai shawara ko kai shawara, na ce in kai magana ni Allah ni nayi.
Na'am. La ilaha illallah.
Ba an gama da shawara ba? An gama da shawara. Shawara ai kaza, sai aka ce a'a, duk abin da kace ni na faɗa.
La ilaha illallah.
Dan Allah akwai sama da wannan? To ka ji matsayin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Wanda yake ba shi wannan amsa Allahu ne.
Na'am.
Ice in kai magana mu muka yi.
Na'am.
To da zan shawara? Magana ka tawa ce, tawa taka ce.
Gaskiya ne.
Magana ta ƙare.
An gama.
Kaga masu wannan matsayin, wannan Allah subhanahu wataala itankace annabi, taskace annabi, taskace shi fa a taska ne shi. Shi annabi taska ne wacce ba a rarraba ta ba. Dunkule ne, curarre ne, an gane ai shine taskar la ilaha illallah. Daga cikinta Allah igwaninta ifid da kowa. Kuma da ya tashi ma fitar da kowa din, ba jikin annabi aka cira aka yi ko a'a, gumin jikin hasken annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Dan ka san shi annabin yanda yake din haka yake.
La ilaha illallah.
Shi Allahu, ai, Allah ya taba cire jikin sai halitta?
Na'am.
Ai dole kaza ya ce ai ya cire, a'a ba haka ake.
Allah ya ƙara lafiya.
A'a ba haka karatun yake ba. Kun fa yakunu.
La ilaha
Allah sa zai ce ai da Allah ta yi kasantar da hasken annabi da zaka zo suna cewa ya ciro hasken sa, ai abin da tsari. Allah sa ya ce kun fa yakunu. Kun ita ba la ilaha illallah. Na taba gaya muku.
Na'am.
Sai ta fitar da Muhammad. Muhammad Allah ya ce kun, sai ta fitar da Rasulullahi.
Gaskiya ne.
Sai ya ce to sunanmu ne wannan, ba naka ba ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Ya haɗa kansa da annabi.
La ilaha illallah.
Ice kuma duk abin da zan yi kaf, Allah ya ce ba a sani ba a hana ni.
Gaskiya ne.
Ni nake sawa na hana.
Na'am.
To a sawa ta da hanawa ta, duk abin da za a yi mun na sa ka a ciki.
Na'am.
Duk abin da ba za a yi mun ba ban sa ka a ciki ba kai ba.
La ilaha illallah.
Ka ji matsayin matafiyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi
To yanzu masu wannan matsayin a fadar Allahu, dan Allah dan annabi, wanda tsarkin ibada zaka zo ba annabi ta tafi?
Babu.
Akwai ruwa a sama, kogi ne na kudura 70,000 da Allah itashi ta ce annabi Muhammadu.
Na'am. Na'am Shehu. Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi allazi Allah sai ya ce da mala'ika Jibrilu da Mika'ilu, Israfil, Azra'ilu da mala'ikun wasu, ya ce ku kewaye wannan ruwan.
Na'am. La ilaha illallah.
Ruwa ne Allah ya kirkire shi fari kalai na kun fa yakunu.
Allah.
Da Allah zai amfani da wani abu dangane da shi, sai ya amfani da wannan ruwan saboda tsarkin ruwan.
Ƙara lafiya. Na'am.
Sai Allah ya ce da Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'ilu, kai gabas, kai yamma, kai kudu, kai arewa, ku sa tekun nan 70,000 a gaba suka sa shi.
La ilaha
Ya rinka canja kansa da kansa. Sai Allah ce za mu fitar da wani.
Na'am.
Shi sa sai da Safiya da Shafa ungozobar annabi, ai ta ɗebo ruwa za ta wanke shi.
Na'am Shehu.
Sai ta ce ya Safiyatu la tutu nafsaki inna akhrajnahu Tehran mutahhiran min indina.
La ilaha illallah.
Kanki wanda kanki, wannan mun fitar da shi tsarkakakke, abun tsarkakewa daga wajen mu, mu masu tsarki.
Karatu ga hujja.
Ta ji wannan kiran Allah na ce Jibril ce ne mata kar ta wanke shi.
Na'am. La ilaha illallah.
Mu muka wanke shi a kogi 70,000.
Gaskiya ne.
Allah isa annabi a wannan tekun da na gaya muku mai canja kala, teku ne 70,000, kowane kalarsa daban, sai da Allah ya wanke annabi Muhammad a ciki.
Na'am Shehu. Sallallahu alaihi wasallam.
In wanke shi gale gale gale.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fatarsa ta kantar.
Allah ya ga
Allah ce har abada ba za ta kurji ba.
Gaskiya ne.
Kanka har abada ba zai dauɗa ba.
La ilaha illallah.
Yasa mun ji mutane sun wata magana sai mu ce kai za ka nutsu.
Na'am Shehu.
Annabi ba na wasa ba ne.
Na'am.
Wanda Allah ya gama ƙera halittarsa a jikin annabi, yi wanke annabi farcensa, billahi azim inda ka san gilas haka yake, inda ka san mudubi haka farcen annabi yake, idansa inda ka san mudubi, an ka kalli mudubi baka ganin kanka, to in kai annabi haka sai ka rinka ganin jikinka a idan annabi Muhammad, har ba za ka ganka.
Na'am. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ina gani. La ilaha illallah. Na'am.
Ka ji wanda yake.
Na'am.
Allah i wanke hannun annabi, i wanke kafaɗin annabi da ruwan ƙuduran nan 70,000, ya wanke gashin kan annabi duk wannan kala ruwan 70,000, sai kowanne da Allah itaje kan annabi da matashi na demon.
Sallallahu alaihi. Na'am. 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 La ilaha illallah.
Na gaya muku wancan karatun na lu'ulu na gold.
Na'am. Na'am.
Allah itaje izuba ba abinci ko aljanna ba kai irin naka, ko aljanna ba mai suma wanda za in yan aljanna sun shiga aljanna, na rantse da zatin Allah an tattara kawunan yan aljanna kaf aka haɗa su gu ɗaya, kaga dai ga annaba 120,000, ga manzanni 312, ga duk wani bawan Allah, ga dakarun sahabbai.
La ilaha illallah. Na'am. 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 Gaskiya ne. Na'am. Kowa ne. Gaske.
Allah in ya baka aljanna za a canja ma kai, to a canja dukkan kowa.
Na'am. Na'am.
In an tattara mu an tura gu ɗaya ba a kai gashin kan annabi Muhammadu ba, saboda kyau da ƙyalli da sheƙi da walwali kan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ka babban jagora.
Billahi allazi ruwa ruwa ɗaya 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 kogi 70,000 sai da Allah ya wanke annabi Muhammadu a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice kai kaɗai ne ba za ka yi aibu ba, mun wanke ka da ruwan ƙuduranmu.
Na'am. Na'am.
Kuma ka san ruwan ne?
Na'am. Ina.
Ka san irin ruwan?
Ina.
Ruwa ne Allah ya ƙirƙiro shi da kumfa ya kono.
La ilaha illallah.
Allah irin ka wanke jikin annabi, irin ka wankewa, ina sa shi a wannan ruwan ya fitta shi wannan ya sa shi wannan, shi sa shi annabi baya dauɗa.
La ilaha illallah.
Jikin da baya dauɗa ai.
Gaskiya ne.
Na taɓa gaya muku, billahi lazi yaƙi za a je ai gwagwarmaya, kowa ya buɗu buɗu, sai ga tamkar a lokaci iwan ka ya fito ce ku zo mu tafi.
Na'am. La ilaha illallah.
Haka jikin manzon Allah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma gashin kan manzon Allah, ka san dai na taɓa gaya muku, mace ta kitso ta tsaga gashin, ka gan shi daga nesa ina kyalli, to annabi yayi nata irin wannan so miliyan.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah. Ba hali.
Mai kyau ne kan annabi, ka gane?
Na'am. Na'am.
Kuma ka duba fa, sadda wa'ancan za su yi annabi wannan abun, sai da mutum ya shekara 3 yana hatta kai ina Lubair bin Harisata yana taje kan annabi da ya samu silin gashi ɗaya, sai da ya shekara 3 da ƙyar da haka ya samu a jikin matashin Antikuriyas.
Na'am. Na'am. Subhanallah. Na'am.
Shi kan annabi baya zuba saboda ƙira. Wannan ma an yi ne dan ai mana aya.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Annabi ne ba suka to da Sayyidi Ali, sai aka zo da wani tsoho yana haƙa rijiya, ya yi haƙan, ya yi haƙan, ta cika ruwa, sai ga manzo Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidi Ali ce datti da me kake aka abu ya zurfi ana hango duhu ba ruwa. Sai ce to ita ce hanya abincin.
Na'am. Na'am.
Sai manzo Allah ya kalle Sayyidi Ali, Sayyidi Ali ce a taimaka masa.
Gaskiya ne.
Sai ce to Ali duka za mu karɓa ci har su ai ka san yadda za ka yi masa, ka san yadda za ka yi masa.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Annabi sai haka ya ciro silin gashi guda ɗaya.
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ko malam wa'annan kan nan na manzo Allah, gashi guda ɗaya kawai da annabi isaka a cikin rijiyar, sai aka ji tunjim, sai ga ruwan ya sama, tsohon zai gudu, Ali ke ji na raka kai da aka taimaka maka, sai ga ruwa ya shafa kan rijiya, kawai sai ga gashin yau haka ya tsiri sama.
Sallallahu alaihi. Na'am. La ilaha illallah. La Na'am. Gaskiya. Allah ya ƙara lafiya. Na'am.
Annabi ya ɗauki gashin ya liƙa ya koma inda yake, aka ci gaba da tafiya.
La ilaha illallah.
Ana tafiya sai ga gobara ta kama a wani gida a Madina, ganga ganga.
Na'am.
Sai dai alci ya Rasulullah a taimaka musu. Annabi ce ku yi kabara, ya ce ya Rasulullah kan ai kabara ga ka.
Na'am. Gaskiya ne.
Ka san annabi hadisin Buhari ya ce in gobara ta ku tsaya ku rinka Allahu akbar, ya ce mutuwa za ta yi gobaras, wallahi sai ta mutu.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah. Na'am.
Kawai rashin a tsaya abu maganar manzo Allah ne. A ce a mata kwamba, ku aje ruwan, ku yi abin da annabi ya mai kallo, a rinka Allahu akbar.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am.
Annabi ce in kuna wannan wutar ƙasa za ta yi, Allah ya kashe ta.
Na'am.
Sai dai Ali ce ya Rasulullah, mutane ya Rasulullah wanda za su yi kabbara, abin nan da kawai mai rijiya shi za ka yi.
La ilaha illallah.
Annabi ya kai ɗauko silin gashi ya ce da Ali saka, ya ɗauki tsakuwa Ali ya nannaɗe, ana sakawa sakan sai wutar ta zuƙe ta mutu.
Na'am. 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 La ilaha
Sai di Ali ga wani irin ruwa ya taho daga cikin wutar ya kwaranya, an kashe wutar, kuma gayan sai gashi ya taso akan iska haka, ya zo daidai gaban annabi ya tsaya.
Na'am. La ilaha.
Sai ya ce Rasulullah ga gashi, ya ɗauka iman na ce mu tafi Aliyu.
La ilaha illallah.
To yanzu masu wannan algafa ta mal akwai tsarkin kai irin kan annabi Muhammadu.
Na'am.
To kullum abin da muke cewa da mutane, kullum ku rinka karanta siffofin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ni abin da yake bani mamaki, ga littattafai na, in ka ce wancan fa sai na malamin ka kawai zaka yi barna zaka yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To abin da yake faruwa kenan, malami na yayi littafi bai fahimci annabi ba, to ina ruwana da shi?
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Ai ba ruwana da aƙida, kawai sai in tafi kan karatu.
Na'am.
Ba ruwana da ra'ayi, sai in tafi kan karatu. Ba ruwana da son zuciya, sai in tafi kan karatu. Amma wancan da zan je fa in ce wane ya ce da ne duk magana ta wane wane nan ko mai ta'adi ne, mai kuskure ne, to ya za da shi?
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Sai in tabinsa. Dan me zan bi shi?
Na'am.
Ku ba na gaya muku in ce ko ni na zo da kuskure ku rabu da ni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In na tunatarwa ku tunatar da ni a gyara, shine zama dan Allah.
Na'am Shehu. Gaskiya ne.
Amma na yi barna ba ku gayan ba, wancan ya gano barna ya gaya, ai kun cuce ni.
Gaskiya ne.
Amma idan aka yi ta'adin waje kaza an ce kaza, an da hujja an ce akwai hujja, in babu an ce babu.
Na'am Shehu. Ya tsara kayan.
Ka gane?
Na'am.
Akwai wani karatu da ne nake cewa ya ce kai wane ni wane kai wane ni wane, ai na yi wannan karatun a baya.
Na'am Shehu.
So ni ke mu na ce annabi wane Allah wane, wai Allah ya ce annabi wane shi wane, wai me wane?
Allah ya ƙara lafiya.
Kaga shi bai ma fahimci ba karatun da ake ba.
Gaskiya ne wallahi.
To ai da na faɗi wannan maganas, Allah subhanahu wata'ala in waiwaye adan tafiya ya kalli annabi Muhammad ya ce masa, Allah ya ce ana al'awwalu antal awwalu.
Na'am. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Gaskiya ne.
Ice ni ne Allahn daban da farko, kai ne a farkon, kai na fara kirkira asirin la ilaha illallah, ba halitta halitta daga ni sai kai.
Muhammadu Rasul. Gaskiya ne.
Sunan Allah ne ya bi annabi, sai Allah ya haka da sunan.
Na'am. Na'am.
Ice ana al'awwalu, Allah ce ni ne ban da farko, shine fassararsa.
Na'am.
In ka ce Allah da farko sai ya ce tafi makaranta, tafi ka je ka gyara tauhidi.
Allah ya taya ka bincike.
Ka gane?
Na'am.
Sai ya ce da annabi an tal'ul, kai ne na farkon, kai na fara kirkira a sirrin Allahuna.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai ya ce ana al'akiru, Allah ya ce ni ne daban da ƙarshe.
Na'am.
An tal'akiru ce kai zaka zuwa ƙarshen annabta ko daga kanka sai tashin alƙiyama.
La ilaha illallah.
Ka ji wani annabi ya zo?
Ina.
Wani mursali fa?
Ina.
Ka ji shi?
Ina.
To haka Allah ya faɗa.
Na'am.
Sunan Allah ne.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya kuma cewa ana az-zahiru, ni a fili nake.
Na'am. Na'am.
Yace anta zahiru, kai ma a fili kake.
Gaskiya ne.
An fahimci wannan?
Na'am.
Allah ya ce ana albadinu, albadinu nunun ce ta nu'ara.
Na'am.
Dan na zo yana albadinu nace badul ƙarya kenan.
Allah ya ƙara lafiya.
Ta nu'ara ce, nunun ce dan a fahimta.
Na'am.
Ana albadinu, ni ne a ɓoye. Anta albadinu, kai ma ɓoyen kake ai. Har yanzu ban bari an san hakikar ka ba.
Gaskiya ne.
Ba ya san hakika annabi Muhammadu ko akwai shi?
Ba ina.
Annabi ma sa ce la ta'arif haqiqati illa Allah, ba wanda isan ni waye sai Allah na.
Kadai. Na'am.
To babu duk abin da zaka faɗa magana ta ƙare. Wai na ce shi wane shi wane, to ga shi wane ina gaya ma, in fito ma da karatun.
Allah ya ƙara lafiya ta fito. Na'am Shehu.
An gane, an gane.
Ina bincike.
Kaga Allah ne ya gaya annabi Muhammadu wannan shi ne ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Daya.
Allah subhanahu wataala da ya tashi sai ya ce da manzon Allah ana ra'ufu anta ra'ufu, ni mai jin kai ne, mai afuwa ne, mai gafara, kai ma haka.
Na'am. La ilaha illallah.
Nayi kai waye bashi Allahu a ina Qur'ani?
Gaskiya ne. Allah. Na'am.
Ice ana rahimu anta rahimu, ni ne mai jin kai a laran lahira, in sa yan aljanna aljanna.
Na'am. Na'am.
Wannan ibi ne, kai ma haka, kai ma na baka wannan suna.
La ilaha illallah. Na'am.
Qur'ani ce bil mu'minina raufun, ta kare.
Rahim. Sai aka bincike.
Haka Qur'ani ya faɗa.
Na'am.
Ai duk abin da za ga annabi kar ka ga mar da san rai, ka faɗa a nasi wannan. In ka faɗa shi wancan in ya ji sai ya ce to nasin in ba haka ba ne dan gyara mana, sai mu karɓi gyaran.
Gaskiya ne.
Ai haka ne.
Na'am.
In kuma haka ne to me ne wani Allah ne ya bashi.
Allah ya ƙara lafiya. Na'am Shehu.
In Allah bai ya za ka yi? Babu yanda za ka yi.
Na'am.
Kuma ni abin da nake mamaki yan uwa musulmi masoya manzo Allah, in an ce Allah ya wata yawa annabi daraja, to ba annabi ba ko abokinka Allah ya daraja bi shi, ka huta ai.
Na'am. Sallallahu alaihi. Na'am Shehu. Gaskiya. Na'am.
To kai ka bashi?
Ina.
Wa yake bayarwa? To shi ya bashi.
Allah. Shikenan.
To bare annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah subhanahu wata'ala yewa annabi hidimomi da aka zo an zo an yi haka an tara haka a zaune.
Na'am.
Sai annabi ya ce ai abu kaza za a yi. Sai wani munafiki ya ce a Rasulullah bar Allah ya faɗa ma.
Na'am. To fa.
Sai Allah ya ce wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun.
Wa ma gawa. Yuha.
Sai Allah ya ce Jibril je gaya musu, shi za su ce ya bari sai na faɗa.
La ilaha illallah. La ilaha.
To daga yanzu in ya faɗa ma ni na faɗe ta.
La ilaha illallah.
Ba za ka yi da annabi.
Shikenan.
Kullum abin da ake cewa da mutum a wancan lokacin da an taɓa annabi sai Allah ya kare masa.
Na'am Shehu.
To wallahi kaga yanzu da nasi yana sauka la ilaha illallah.
Na'am. Muhammadu Rasul.
Wa'annan Allah zai tsino albarka a yanzu akan darajar annabi suke mata karan tsaye, wallahi suna da yawa.
Na'am Shehu. La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Sunan su ma za a rinka kama. Allah ce wa ce wa na munafiki.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara lafiya.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Aka ga Abdullahi bin Ubay ibn Salul ra'sul munafiqina, shi ba sahabi ba ne?
Na'am Shehu.
Bai zama munafiki ba?
Wahabi ne. Ya zama.
Ƙara lafiya.
To me?
Na'am.
Shi annabi ba ya taba shi Allah ya ƙyale.
Gaskiya ne.
Kuma na gaya muku, Abu Jahal ya zo na ce da annabi, Allah ya kashe ma Abdullahi ɗanka da Alƙasim, shikenan ka zama autari.
Na'am.
Allah ce inna a'tayna kal kautsara fasalli li rabbika inna shani'aka.
Na'am. Wannan. Wannan.
Allah bai tare ba, ya ce mun baka alkausara, ita ce Fadimatu Zahra.
Ya tare. Alaiha salam.
Wasu a wannan tafsirin suke tafiya, mun baka wata ya gol, yadda kake demo haka take demo.
Na'am. La ilaha illallah.
A duniya a can gun Allah aljanna ba ya irin Fadima yar manzo Allah.
Eh.
Inda a sama da ƙasa ba irin ka ƴar kama haka.
La ilaha illallah.
An faranta mar annabi da Fadimatu Zahra'u.
Sallallahu.
Haka ne?
Gaskiya ne.
Aka ce to wannan tafi mazaje a fadar manzon Allah.
Na'am. Sallallahu.
Duk duniya kaf ban ɗauke ma kowane namiji ba duk girmansa, ko sahabi ko Ahlul Baiti ko waye, duk ƙimarsa a gun annabi kai Fadimatu Zahra'u ba.
La ilaha. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ita guda ɗaya ce Allah ya ta.
Na kasan ta.
To dan Allah dan annabi mai wannan matsayin yaya za a kamo ta?
Ina.
Ba za a kamo ta ba. Wa aka faranta? Annabi.
Annabi Allah.
Kuma Allah ya ce za ta bar zuri'a taka wannan.
Na'am.
Kuma duk wani ɗa a duniya kaf in ka ji an faɗe shi ɗanta ne ko jikanta ne.
La ilaha illallah.
In ba ɗanta ba ne ba jikanta ba ne to hadimi ne.
Gaskiya ne.
Ya zo ya musu biyayya. Yanzu duk wannan shehunan da muke faɗa ai hadiman gidan ne.
Ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Hadiman sai da Fadima ne.
Na'am.
Ba hadimanta ba ne?
Adalci ne.
To za ka bi Shehu Tijjani jikanta ne. Za ka bi Sidi Abdulkadir jikanta ne. Ba ka ba ne? To duk girmanka duk darajarka a nan za ka tsaya.
La ilaha.
Ba za ka fi su ba, jinin annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su kuma jikokinta ne, ta darajar ta suka samu daraja.
Na'am.
Kai kuma ka zo ka laɓe gun, ya za ka karatu? Akwai kamata?
Babu.
Sai Allah ce inna shani aka huwal abtaru.
Huwal abtar.
Wanda ice ma kai mai yankakken baya ne, Allah ce shi za mu datse baya.
La ilaha illallah.
Akwai Allah bai rama masa ba?
Gaske. Ya rama.
To da ka taɓa annabi sai Allah ya rama masa. An gane?
Na'am.
Ai tun wancan zamanin sai Abu Jahl sai suke cewa ah wai ya ce ga Allah, to mu ya fito mana da Allah mana.
To.
Haka bai ce ba.
Na'am.
Haka suka ce.
Na'am.
Me Allah ya ce? A fitumarunahu ala ko ayi kokonto akan abin da annabi gani?
Na.
Ma kadzabal fuadu.
Mara.
Allah ya ce zuciyar annabi ta karyata abin da idan sai gani ba.
Ya ga bincike.
Magana ba ta kare ba. To Qur'ani ne zai fito ya faɗi gwalagwalan abin da ya bai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To me wani abun ta da wani ni mamaki ba nake. Ina ce to wai idan ka zo ka ce ai annabi bai kaza ba. A'a, to me wannan abun me zai maka?
Na ba komai.
Shi annabi ba a rage ma daraja, kullun karuwa take darajar annabi Muhammad.
Gaskiya ne.
Yanzu ba Allah ne ya bashi ba?
Allah ne ba shi.
Shi annabi daban ike a mutane. Duk wanda ka ji ya ce annabi ai mutum ne bai san komai ba.
Gaskiya ne.
Ai dama mu ba mu ce ba mutum ba ne, amma muka ce ba irin kowa ba.
Gaskiya ne.
To ai misali shi ga matsayinsa a gun Allah. In mutum ne irin kowa yaya?
Gaskiya ne.
A ce Allahn da ya kirkira halitta ice in ba kai ba ni, in ba ni ba kai.
La ilaha illallah.
A ibada ta dole sai an yi saka.
Kuma ya fi girma.
To wannan yaya? Kai kowa aka san da kai ma?
Na'am.
Eh? Na taɓa gaya muku mutane ne suka yi takakkiya suka togun manzo Allah. Daga nesa ba ya zo zai shiga gida, ya Muhammad ya sai Allah ce a ba a ma wannan kira.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko mu ba ma gaya ma haka.
La ilaha illallah.
Ka ji fahimta da Allah ya ce masa.
Ya girma.
Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat akasaruhum la yaqiluna.
Na'am. Gaskiya ne.
Allah ce wanda suke ma kira ta bayan gida kai haƙuri. Mahaukata ne.
La ilaha illallah.
Ka ji fa saboda annabin suka zo amma da suka ɗan yi wannan to ƴan ahal badawi ne, ƴan ƙauye ne. Ka gane su kuma a lokacin dama suna da wani irin abu, suna su tunda suna sun ga wanda suke so to ba su kiransa.
Na'am. Na'am.
Annabi zai shiga gida da ya wani ya wani, Allah ya ce a a wannan kiran ko mu ba mai mazbare ku, mu da muka halice shi muka san girmansa a gunmu ba ma daka matsawa.
Allah ya ƙara lafiya. Na'am. Ina. La ilaha illallah. Yawa.
To kai dan Allah dan annabi in ba tunaninka ƙarami ba ne me za ka gano akan annabi mara kyau?
Babu.
Akwai shi?
Babu.
Allah an makira daka tsawa. Allah ga ta malam. Walau annahum, Allah ya ce da je cewa su sabaru za su haƙuri hatta takarja ilaihim har ka fito gare su lakana khairul lahum.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Da wannan haƙurin ya fi alheri gare su.
Na'am.
Ka ji Ƙur'ani ne fa ike bai annabi Muhammadu dan a haƙurƙurtar da manzan Allah.
Sallallahu alaihi Na'am.
A.
Annabi ice Jibril haka ne.
Na'am.
Allah ya ce wallahu ghafurur rahim.
La ilaha illallah.
Wallahu ghafurun, saboda sun zo sun kai su 40.
Na'am.
Allah ya ce a ƙarshen aya kenan, Allah ya ce wallahu ghafurun.
Na'am.
Tunda dan kai suka zo kuma soyayya ce ta kawo ka, to wannan kiran da suka yi ma daga gidansu mun gafarta musu. Rahimun kuma mun ba su aljanna dan gunka suka zo.
La ilaha illallah.
Magana bata kare ba. To kai dan Allah dan annabi wa zai ga annabi wani abu Allah ya ƙyale shi?
Babu shi.
Wa'ancan ga su ba ga annabin aka daka musu tsawa.
Na'am.
Kalli girman Abubakar Siddiq, kalli girman Umar bin Khattabi, duk an ba su aljanna.
Na'am. Na'am.
Amma da wani ɗan suka ɗan koma, ai yaƙin nan da muka je Umar ba kai kaza ba, ba fa magana suke mara kyau ba, a'a akan yaƙin suke yi.
Na'am.
Ka gane? Sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'd an tabada amanukum wa antum la tash'urun.
Na'am. La ilaha La ilaha illallah.
Kuma kalli girman su, kai waye kai ma kai waye kai zaka ga annabi wata magana da bata kamata ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaji ba fa su fa suna jin nauyin annabin da girman sa, a'a abin da suke cewa yaƙin nan da muka je ai kaga an yi kaza. Sai Allah ce a'a ya ayyuhal ladzina amanu, ya kusu Abubakar su Umar, la tarfa'u aswatukum, kar ku daga muryarku fauka sautin nabi, sama da annabi yana zaune yana jin maganar ku.
Na'am. La ilaha illallah.
Ai ba tayi suke tsaye ba suke magana, a zaune ne ma kuskus.
La ilaha illallah.
Amma Allah ce a'a ban yadda ba, yana nan ku yi magana, dan me za ku yi magana?
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Muna wajen ku yi magana?
Na'am Shehu.
Annabi Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi
To dan Allah dan kuma Qur'ani ne ya gaya maka.
wasallam.
Kuma nace zo ka fasara mu, haka zaka fasara.
Dole.
Allah ce an tabaɗa maliku na bata aikin wa antum su Umar su Abubakar la turu ba ku sani ba, sai an je gaba na bata aikin ku ku ce ya rabi a gaban sa kuke daga mana murya, mun ce ku bari.
Na'am. La ilaha illallah. Na'am Shehu.
To amma da ike Allah ya yarda da su sai ce kar ku saki, ba a yi mana, ba a yi masa haka wannan.
Gaskiya ne. Na'am Shehu.
Allah ina ji da shi, yana takama da Annabi Muhammad.
Sallallahu
To masu wannan matsayin Allah gafarta malam, kai kana karanta Qur'ani ma baka wanci kuma cikin.
Gaskiya ne.
To a rashin fahimta ne.
Na'am.
Ai ni kan nake idan ka karanci Qur'ani akwai abin da wallahi tila dole sai ka sassauta.
Na'am.
Allah ina ji da shi, yana jin nauyinsa, yana jin kunyar annabi, kai kuma ka zo kai mahawan kawara.
Na'am. Ina.
Saboda Allah zai yiwu.
Ina.
Na gaya muku shak Alfazazi sai ce sarana alhi kal miski bal huwa fawqahu.
Na'am.
Yace kai sarana ali kasan takalmin annabi, wannan saradin waye kuran nan ta kasan kafar.
Sallallahu alaihi
Yace wallahi tallahi tafi duk wani turare na duniya, tafi duk wani turare na cikin aljanna.
La ilaha illallah.
Ƙasan takalmin annabi inda ya taka ya ɗauke ƙurar ta tashi, ya ce duk duniya ba mai ƙanshin wannan abu, har turaren aljanna bai kai ƙasan takalmin annabi Muhammadu ba, da yake masana annabin ne.
Gaskiya ne. La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Magana ta ƙare. Ka san in ka fahimci annabi to fa kanka ba irin na kowa ba ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Yanzu cewa ba zazi kansa irin na kowa ne?
Ina.
Ba irin na kowa ba ne. Shi sa idan ya magana wallahi na ji wani ma ya dora 20 ne 20.
Gaskiya ne. Ya subhanallah.
Na ce to gwaninta me kai? Eh ai shirme yasa na ce kai ne shirman.
Gaskiya ne.
Na ce kuma kaga wannan abin da kai ka zagi Allah ka zagi annabi.
Gaskiya ne.
A ni wal Allah ma na ce to me a ciki?
Allah ya ƙara lafiya.
Tabaraka rabbun amana bihi baihi.
Allah ya ƙara lafiya.
Waye tabaraka?
Allah ya ji kai Allah ne.
Kaga baka banci karatun ciki ba. Ai sai ka ɗauka kai ka san ni ma da ɗan 20 ne.
Allah ya taya ka.
To ai haka ne ai.
A karatu ga hujja.
Shi ne farkon baitin babi na huɗu.
Na'am.
Ka gani?
Na'am.
To ka zo ka ba usulubin magana kawai ka kwaɗa magana da za a kira ka ce to 20 na kaza ga sunan Allah ne da sunan Annabi, sunan sahabbai, sunan manyan bayan Allah duk akwai a ciki.
Na'am.
Ya siffata abubuwa na manzon Allah na darajoji.
Sallallahu alaihi wasallam.
To menene a ciki?
Gaskiya ne.
Shikenan babun da ya faɗa.
Na'am.
Shi yana so kai baka so kenan? Kai baka ƙaunar annabin kenan.
Subhanallah.
Tunda shi siffata annabi yake da abin da Allah ya bashi.
Gaskiya
Kai kuma ma gani kake ya zurfafa, to me yana abin zurfafa a ciki?
Babu.
Ni wallahi ban ga wani abin zurfafa a ciki ba.
Gaskiya ne.
Ka gani? Shi yasa kullum ake cewa da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Gaskiya ne.
Waɗancan bayan Allah da suka tafi akan annabi tafi akai.
Na'am.
Ba yanzu ana faɗar su ba, ba su dace ba.
Na'am. Sun dace.
Waɗancan da suka yi talifin littafan da suka ɗora wasu akai a yanzu suke ganin annabi bai kai ba, ba ga suna wahala ba.
Gaskiya ne wallahi.
Wallahi azim duk shi ita ce wannan wahalar.
Na'am.
Ai ko ɗanka ne Allah baka martaba bi shi ka huta.
Gaskiya ne.
Ba haka ake yi ba.
Na'am.
In ka ce ba za ka wahala za ka yi.
Gaskiya ne.
Dan Allah da ya bashi abu da shi za ku yi.
Na'am.
Ai duk mun gani akan wasu daga cikin annabawa an jarrabi ƴaƴansu, an jarrabi wasu iyayensu, duk ga su nan faɗan ma ba ma yi.
To ai jarraba ce.
Gaskiya ne.
Ina kai ina hawan kawarin gun in ba misali Allah ya kawo ba Qur'ani ka faɗa.
Gaskiya ne.
Ka gani? To duk irin waɗannan abubuwa ne Allah subhanahu wataala yake wa manzon Allah, sai kai kuma ka daka tsalle sai ka ce kaza. Yanzu in annabi mutum ne irin kowa, na ga muku sulhu da biya akai.
Na'am.
Sai da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda an tone za a je a umara.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai kawai mutanen Makka suka tara mutane, so nake sai mun zo gun ne.
Allah ya ida nufi.
Tunda akalla shi kansa da sulhun Hudaybiya da foton wata Maka ba su awa 4.
Na'am.
Na'am.
Na'am. Allah ya ida nufi.
Na'am.
Na haddace shi.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya taya ka wuce.
Wallahi na kaina har yanzu.
Na'am.
Saka lafiya.
Ka gane? To amma ga ƙarshen mu'amala me ya faru? Annabi da ya zo nan ya tsaya a nan, sai aka zo ga mu aka ce ya Rasulullahi, wallahi mutanen Makka sun tara samari sun gayyato ƴan ƙauyuka da kun faɗo a yaƙi. Annabi ce a'a, ba yaƙi muka so ba.
Na'am.
Mu da za mu je umara. To ƙarshe sai aka rubuta sulhu a nan.
Gaskiya ne. Na'am.
Annabi ce kowa ya cire kayansa a nan.
Na'am.
Amma ya za a sai aka ce a tura Abubakar, aka ce ba za a tura shi ba. Aka ce a tura Umar, annabi ce Umar yana da fushi akan gaskiya. In ya je suka saba gaskiya sai dai mu ji labarin yana yaƙi.
Gaskiya ne.
Ai ba shi ba zai bari ba.
Gaskiya ne.
Ka gane? Aka ce a tura Aliyu, aka ce kai Aliyu shi ma haka.
Wai.
Sai aka ce Usman, ya ce to ƙwara Usman.
Gaskiya ne.
Usman yana da ɗan haƙuri kaɗan.
Na'am.
Na'am.
Sai aka tura Usman, ina zuwa sai suka turo yara matasa, suka ce da ya zo ku sashi a can kulle shi kawai. So, sun san Usman miloniya ne a cikinsu. Kuma da ya koma Ibn Manzo Allah Madina, su da yake taimaka musu kan musulunci ba su isa kalli idan Usman su yi wulakanci ba.
Na'am.
Sai aka sa irin yara, ka san akwai yara marasa kunya, ga shi nan kawai ku kama shi kulle shi.
Na'am. Gaskiya ne. Subhanallah. Allah Na'am.
Ban san shi ba dama bai san su ba. An gaggayato kawai suka dandaki aka sa shi a ciki. Sai labari zo annabi an kashe Usman.
Na'am.
Ko ba kashe shi akai ba.
Na'am.
Na'am.
Sai ce to ba mu zo da niyyar yaƙi ba, amma akan jinin Usman za mu yaƙi.
Gaskiya ne.
Shine asalin mubaya'a. Annabi ce kowa isa mun da ransa.
Na'am.
Na'am.
Aljanna za mu tafi akan Usman.
La ilaha illallah.
Na'am.
Taɓa sabon annabi zai yi?
Na'am.
Ina.
An taɓa Usman, annabi ya ce kowa ya saka ransa.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
Eh, yanzu ka zo kana cewa Usman azzalim, ka subhanallah.
Allah ƙara lafiya.
Mutane fa suna ta'adi fa malam.
Ƙare.
Allah wallahi sirkin manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Usman bin Affan.
Radiyallahu anhu.
Ka buɗe baki ka kalli wannan.
Na'am.
Yar annabi biyu ya aura.
Na'am.
Annabi ba shi ya ta rasu, i ba shi ta biyu ta rasu, ce wallahi Usman da wata yar da na ba ko sun kai 100 suna mutuwa sai na baka.
La ilaha illallah.
Ni Allah ne yake turowa ka bai Usman da muna son Usman.
La ilaha illallah.
Ka ba shi yarka.
Na'am.
Sai.
Bai taɓa auren madda ba sai Allah ya tura ta bai Usman.
La ilaha illallah.
Bai da matsayi gun Allah.
Yana da matsayi.
In yi ma laifi za ka laifinsa?
Ina.
Ina.
Bare ma laifi ma. Kana nan.
Gaskiya ne. Na'am. Allah ƙara lafiya.
To kana nan kai.
Na'am.
To shi kuma ya gama.
Na'am.
Ya hau fadar manzo Allah ya riƙe duniya.
Na'am.
Gaskiya ne.
Kai wannan fadar wasa ce.
Ina.
Ina.
Sa kullum mutum ya daina tuntube a kansa.
Gaskiya ne.
Ai ka an gane ai.
Na'am.
Annabi ce to a kansa za a yi yaƙi.
Ah.
Kowa ya cire, annabi ce kowa ya ɗaura harami, aka ɗaura. An ai aka ɗaura kayan yaƙi. Da bayan an ɗaura sai labari ya zo. To magana tana da yawa wanda aka turo aka yi ta kai kawo har aka zo aka ce ai ba a kashe shi ba.
Na'am.
Na'am.
Sai annabi ce to dama ba mu zo da niyyar yaƙi ba. Dan sai da ya ba da shawarwari a gun, to ba sai ne magana su ba ne.
Na'am.
Wannan ice kaza ya rasulu ai kaza. Har aka tabbatar da za a yi yaƙin.
Na'am.
Annabi alaihi salatu wassalam haka ya da hannunsa ya ce za ku yi mubaya'a.
Na'am.
Bai'a shine sai da abu.
Na'am.
Na'am.
Wa zai san mun da ransa? In ba shi aljanna. Kowa ya ce gani, ce ku ɗora hannunku a Dan Allah wannan iwa annabi haka.
Na'am.
Gaskiya ne.
Hawa malam.
Na'am.
An gama.
Mutane malam su ta kuskure. Ka ɗora hannunka akan annabi, Allah ya ce an baka aljanna.
Na'am.
To wannan adamu wani kuskure za gano a tare da shi
Gaskiya ne. Babu.
Babu.
in kana da nutsuwa kai?
Babu.
Gaskiya ne.
Ka gani? Suka ɗora hannunsu mutum 1,400 suka ɗora hannu akan hannun annabi. Abubakar ce wallahi hannunsu ko haka bai ba.
Sai
La ilaha illallah.
Inda haka ɗin nan kawai kowa yana ɗora aka gama ta 1,400.
aka bincike. Na'am.
La ilaha
Ko iya nan ne ka ɗora hannu kan sai ya nuna.
Allah ƙara lafiya.
illallah.
To wannan ya haka, wannan ai kawai za ka yi da haka.
Allah ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
To amma ran annabi da haka shikenan.
Nabi Muhammad.
Da ya gama ya ce Allah ga hannun Usmanu, hannun annabi a ƙasa ga na sabai 1,400.
La ilaha
Wasu i ɗora hannunsa a kansu. Sai ga Jibril ya zo. Yace innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim.
Na'am. Gaskiya ne.
Allah ya ce ba da kai suke baya, mu da mu suka yi.
La ilaha illallah.
Innal ladhina yubayi'unaka, wanda suke baya da kai, inna ma yubayi'una Allah, ai da Allah suka yi.
Na'am. Na'am.
Ka ji maganan nan fa.
La ilaha.
Da wa aka yi bias?
Da manzon Allah.
To Allah ya ce da shi aka yi.
La ilaha illallah.
To kai a karatu ya zaka ɗauki annabi?
Gaskiya ne.
Kuma ayan nan ta Qur'ani ce tana hannunka, ni ma tana gona.
Gaskiya ne. Na'am.
In na ce zo ka fassara min, ya za ka ce da ni? Tawili za ka yi mun?
Na.
Tawili za a yi mun.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka gani? Sai dai ka shiga can, ka shiga can, ka ce za ka yi mun tara-tara, ni kuma dama kallon ka nake kawai.
Gaskiya ne wallahi.
Ka gani?
Karatu.
Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim. Allah ya ce hannun Allah gashi akan hannunsu, hannunsu wasu annabi Muhammadu. Na annabi ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa.
Sallallahu
Allah ya ɗora nasa akan na annabi.
La ilaha illallah. An gama.
Mu baya ta cika ko bata cika ba?
Cika.
Allah ne ya faɗa.
Na.
Allah yana da hannu dan ya nuna girman hannun annabi Muhammadu.
Na.
Ya ce wannan cinikin da aka yi da kai ba da kai aka yi ba, ni Allah da ni aka yi cinikin.
Sallallahu alaihi
La ilaha illallah.
Kuma da annabi aka yi cinikin.
Na'am.
Sabai ba za su gano girman annabi ba, za su yi wasa da wannan gun.
Za su gano. Ina.
To sai mutanen yanzu. Ai kuwa su ma wannan Allah ya ba za su samu albarka ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda i gano wata ƴar baraka akan annabi ko yaya take,
Gaskiya ne.
Na'am.
ya gano baraka akan Allah.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To ba shi ba shi ba?
Shi ya
Shi ce ya tace shi, ya tankaɗe shi, ya tsarkake shi, ya reraye shi.
Na'am.
In ka zo ka ce kaza na, sai ya ce to Allah bai iya ba kenan.
Gaskiya ne.
Tunda shi ya gaya maka.
Gaskiya ne.
Ba ka ba ne?
Haka yake.
To shi sa kullum abin da ake so da musulmi ya tsaya ya nutsu.
Na'am.
Shi wannan annabi ba wasa ake ba, a yi mai wasa.
Gaskiya ne.
Ba a wasa da shi kwata-kwata.
Na'am.
Duk wanda Allah subhanahu wataala ya taimake shi ya samu annabi to ta gode Allah.
Na'am.
Alhamdulillah.
Wallahi rayuwar duniya ta yi kyau.
Na'am.
Dan lahira ka tana can an gyara ma ita.
Na'am.
In ko ka samu matsala da annabi to rayuwar duniya ta ɓaci, ta lahira kuma tana can wuta ce take jira.
Tsari.
Gaskiya ne.
Inna lillahi.
Na sha gaya muku, billahi azim duk ta'adin da zaka yi Allah zai iya ma afuwa.
Na'am.
Ni na san wannan saboda na gani a rubuce.
Gaskiya ne. Na'am. Allah ta aka muke ce.
In ka taka sallah Allah zai ƙyale ka, ai ta'adi kai wa Allah.
Gaskiya ne.
In ka taka azumi Allah zai iya ƙyale ka, ta'adi kai wa Allah. Zakka ka taka ta Allah zai iya ƙyale ka, ta'adi kai wa Allah.
Na'am.
Aikin haji ka taka shi Allah zai iya ƙyale ka. Haƙƙin iyaye ka taka Allah zai iya ƙyale ka. Haƙƙin makotaka ka taka, ka ga dai haƙƙin makotaka har wuta ake sa mutum. Amma in ka tattaka ka dawo kai nadama ka tuba, duk duniya ba mai cewa Allah bai gafarta ma ba.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Haƙƙin zumunci in ka taka shine ma ƙarshen abin da zaka biya ka shiga aljanna. In ka dawo ka gano kusakuranka, duk wani zunubi da kai ka dawo ka ce Allah ai barna ne ta'adi, ai mun afuwa Allah.
Na'am.
In baka gafartan ba ban da Allah da zai gafartan sai kai.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kuma Allah kai na saba, ai mun afuwa. Iyayena ne zan je mu shirya da su, makota ne zan je mu shirya. Sallah ce ban yi kaza ba zan yi wata wata kuma Allah ta gudu.
Allah ya ƙara lafiya.
La ilaha.
Ai mun afuwa, Allah zai ma afuwa.
Gaskiya ne.
Amma in ka taɓa mutuncin Annabi Muhammad, na rantse da zatin Allah ban ga nasin da ice za a ƙyale ka ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya
Kowai.
Ko tuba kai, ko tuban kai Allah ba zai ƙyale ka ba.
Na'am. Ba karatu ga wai.
Gaskiya ne.
Dan akwai duk mun gani a baya.
Na'am.
Annabi ya yafi, Allah ce ni ban yafi haƙina akan ka ba. In kai ka yafe shikenan, amma ni Allah ka ban yafe ba.
La ilaha La ilaha illallah.
Na'am.
To ka taɓa annabi ko ka samu nasara?
Na'am.
Na'am.
Ba za ka samu nasara. In kana tunanin za ka tsira, ba za ka tsira ba. Duk abin da kake tunanin wai kai kayi kaza, kayi wurdi, kai istighfar, wannan daban.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Wa ya gaya ma istighfarin da za ka yi ba annabi ba ne?
Gaskiya ne.
Shi ne.
Ba shi zo da shi ba? Ya gaya ma tsare-tsaren su.
Shi ne.
To duk abin da za ka taɓa ka taka na Allah, ni na san Allah inna Allah ghafurur rahim.
Gaskiya ne.
Amma fa bar da annabi, kar ka taɓa shi.
Gaskiya ne.
Na'am.
Kar ka sake ka gano illa a gidan annabi, ko illa akan annabi, ko illa akan sabon annabi, ko illa akan ahlul baitin annabi, ko illa akan qur'anin annabi.
Na'am.
Dan ba gashi nan fara ganin mutane ba, qur'anin ma ne ma suke taba shi kai.
Na'am. Gaskiya ne.
Wai mutane me suke nema ne?
Ƙara lafiya.
Allah me suke nema a duniya? Shi yasa ka ji ni ko a karatu zan ce ni kakka ban komai. Me zaka bani?
Gaskiya ne.
Ba ka da abin da zaka bani wallahi.
Gaskiya ne.
In ki faɗa annabi a baka da shi.
Na'am.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Allah ma ya cire min wannan. Shi yasa ban ruwa na duk irin wannan tarkacen in je babu.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Annabi annabi, manzan Allah
Na'am.
Manzo.
rasulullahi. Ko a nan matafiyar mu take, a nan matafiyar mu take. To in ka zo ka taɓa hanyar can ai ba zai yi ba,
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
ba zai yi ba.
Na'am.
Mu kullun tafiyar mu ta annabi ce.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kullun abin da muke cewa a gudu tare a tsira tare.
A tsira gaskiya ne.
To duk wanda gudun da ake cewa ran alkiyama za a yi gudun, tsaya ka ji.
Na'am.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah yana ɓallo wuta ta Sham inda za a tashi alkiyama a Baitul Maqdis.
La ilaha illallah. Na'am.
Nan Baitul Maqdis na nan duniya.
Na'am.
Anan za a tashi alkiyama.
Na'am.
Allah zai ballo ta, amma kan akai can din ka gane kowa yana gunsa. Allah ya ballo ta ta Sham sai ya ce yi wa duniya ƙawanya.
Na'am.
La ilaha
Kora kowa nan gun. Haba.
Illallah.
Gudu ake yi dun duniya ta taba keya zai yi?
Ina.
illallah.
Ko zai yi?
Ina kare.
Dun duniya ta taba keya saboda gudu.
Na'am.
To billahi wani kura ce take katantanwa a haka za ta kai shi.
La ilaha illallah.
Na'am.
Masoya annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ga bushara.
Mun gode Shehu.
Ma salatin annabi Muhammadu.
Sallallahu Muna
Ga bushara. Wanda duk yi salatin annabi Muhammadu da wanda ya tsaya tsayin daka ya ƙaunaci annabi irin ƙaunar da Allah yake so a yi masa.
Sallallahu alaihi Na'am. Na'am.
In an tashi wannan alƙiyama sai Allah ya ce Jibrilu, kun gane masoyanmu ko?
Gaskiya ne.
Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Allah.
Na'am.
Jibrilu ka gane masoyanmu? Tsarki ya tabbata ga Allah. Jibrilu ka gane masoyan Habibi Rasulullahi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce mun gane. Ai da aka ce ma ka gane masoyanmu, shi Jibrilu bai fahimci karatu.
Na'am Shehu.
Sai da Allah ya fito mar da abin a fili.
Gaskiya ne.
Ka ga shi Allah ka so shi da kakka so shi duk ɗaya ne a gunsa.
La ilaha illallah.
Ina ruwansa da kai, me za ka yi masa?
Babu.
In ka so shi san ba zai karar da shi ba.
Gaskiya ne.
In ka ƙi shi kin kai zai cuta ma.
Gaskiya ne.
Ba kai zai cuta ba.
Na'am Shehu.
Allah wallahi shi ko annabi da kake gani shi Allah sai ya ce duk ku zo mu so shi.
Gaskiya ne.
Duk ku zo mu yabe shi, ku zo mu yi masa salati.
Na'am.
Shi kaɗai ba Allah ya sa gaba ke wannan aikin ba.
Na Muhammad.
Ka gani sai ya ce Jibril to duk wanda iso shi a duniya yi masa san da muke so. Yi masa salati irin wannan muke so na tasalimi, ba kai salati na dole ba. Duk ga sunan salatin dole ba ake.
Wallahi.
Billahi azim wasu in kan na dole suke yi.
Na'am Shehu.
Ai kai man salatin wanda Allah ya ce kayi kai, wanda annabi ya ce kayi kai, wanda sahabbai suka kai, ka sallama masa.
Gaskiya ne. Na'am Shehu.
Sai Allah sai ya ce wa sallimu.
Gaskiya ne.
Haka Allah ya ce. To wani kawai sai dai yayi dai kawai dai shi.
Na'am Shehu.
Bayan da zai to bayan da zai Qur'ani Qur'ani ne ya kawo.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara lafiya.
Sai Allah ya ce to ku tattara mana su a cikin hema ake cewa jirgin alƙiyama.
Na'am. La ilaha illallah.
Na'am.
Safinatul qiyamati, jirgin alƙiyama aka ambace shi a littafin ma.
Na'am Shehu. Na'am. Na'am.
Sai a ga wata aba kamar jirgin ƙasa dogo a tsakanin sama da ƙasa. Ya masoya annabi Muhammadu, gamu, ina ma salatin annabi Muhammadu, gamu, ga jirgin Allah ya ce ku shiga.
Sallallahu alaihi Ga muna.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Billahi allazi duk wanda bai ɗau annabi da muhimmanci ba zai shiga wannan jirgin ba.
Gaskiya la ilaha illallah.
Ko tofi ke alifin bawun ta tashi kan karatu.
La ilaha illallah.
To ba shi ba ne dai?
Ya.
To ai karatu ba aiki da shi.
Na'am.
Ai shirme ne.
Gaskiya ne.
Mal ilmu illa amal bihi. Ba wani ilimi duk tarin sai kai aiki da shi.
Na'am.
Dole.
Wa amal bihi tarakal ajili lil ajili.
Na'am.
Aiki da ilimi ka bar duniya dan lahirarka.
Na'am.
Zaka zauna a nan duniya ne?
Na'am.
Yanzu akwai wanda aka ce annabi mi'raji yake cewa ai iya baitul, to iya baitul maqdis ka tsaya ka ji daga Makka zuwa baitul maqdis tafiya kwana 40 ce, aje tafiya kwana 40 a da annabi ya a dare ɗaya.
La
La ilaha illallah.
Wace ƙwaƙwalwa ce da kai
ilaha illallah.
Gaskiya ne.
kuma nan gaba kai ma Allah ya baka aljanna ba a nan duniya fa zaka zauna ba, mi'rajin zaka yi saman dai nan zaka je kai ma.
Na'am Shehu. La ilaha illallah. Ga karatu ga hujja.
To dan Allah kai in ka ce wancan bai ba sai an zo tafiyar Allah ce to kai da ka ce bai zo ba ina za ka?
La ilaha illallah. Allah ga
Allah wallahi na rantse da zatin Allah duniya gudan garo shi Allah yake mai da ita.
La ilaha illallah.
Me za ka ci da ita? Ai ta gama yayinta kuma za ka tafi gun Allahu. Ka je can makocinka Annabi Muhammadu. Shi kuma makocin manzon Allah Allahu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ki karɓo rahama a can fada a turo annabi turo mana.
La ilaha illallah. Mun gode.
Ka ji ban da karatun yake.
Mun gode.
To ba kai ba annabi kai ma wallahi sai ka haure sama ta bakwai Allah zai ma gida.
La ilaha illallah.
Kai malam tsaya kai tunani akan makomaka.
Gaskiya ne Shehu.
Ka tsaya kai tunani akan shi Allah. Ka tsaya kai tunani akan ƙaunar Annabi Muhammadu da ake ta gaya ma kake ganin kaza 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 ne da sauransu.
Na'am Shehu. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Allah duk wani abu da zaka yi ba amfana sa zai ba.
Gaskiya ne.
Ina so mutane su gane tauhidin Allah.
Gaskiya ne.
Billahi allazi in duk duniya ba mai iya sallaka in ka jogon Allah ba amfani zai da ita ba.
Gaskiya ne.
Duk duniya ba mai iya azumin ka jogon Allah ba amfani zai da shi ba. An gane? Duk duniya ba mai iya kira a karatun ka in ka jogon Allah ba amfani zai kai dai za a be. Kuma in jagwalgwalo to jagwalgwalon zaka gani.
La ilaha illallah.
Allah duk karatu in ba annabi ai ba karatu ba ne.
Gaskiya ne.
Ni fa ko littafi na gani na fara dan ban ga annabi ba sai in ce wallahi ko ba ga sunan ma in ce wannan ma ba littafi ba.
Allah ya ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Duk din ce wallahi ba ni ban yadda ma da shi ba.
Gaskiya ne wallahi.
Ai duk littafin da bai ka daraja annabi kar ka karanta shi.
Gaskiya ne Shehu.
Sai kana karantawa sai kawai sai ka ci karo da bacin rai.
Gaskiya ne.
Me amfanin sa? Wani kawai sai da ya karanta dan ka ba da hujja na gani duk na gaggani ai.
Babu. Gaskiya ne.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Kuma tuntube ne mummunan tuntube.
Na'am.
An gane ai. To shi sa ƴan uwa kaga Allah ne subhanahu wata'ala yake wa annabi irin wannan tagomashin a Qur'ani. Kuma Qur'ani cewa ma ata kuma rasulu, idan annabin nan ya baku abu ku karɓe shi.
Ba ku zo.
Haka Qur'ani ya ce.
Na'am.
In ya baka abu wa ma atakumur rasulu, abin da annabi izo maka da shi ce ungo, Allah ce fa khuzuhu ku karɓa.
Na'am.
Allah ne fa ike baka shawara kai duk abin da annabin nan izo kawai ka karɓa.
Na'am.
Akwai abin da yake da illa?
Babu.
Inda illa Allah ce karɓa.
Ah.
Wa ma nahakum anhu fantahu. In ya ce ku bari, to ku bari.
Mun bari.
Wallahi kun tsira.
Na'am.
Da aka yi yaƙin Badar, yan Badar an zuba su a rijiyar Badar, aka rinka zuba su one by one.
Na'am. Na'am.
Sai annabi sai aka ɗauko kaya aka kewaye gun, ce kan kowa ya leƙa nan, duk wani kafiri yana ciki.
Na'am.
To bayan wafatin annabi, wani sahabi ya zo zai shige ta wajen, sai yake cewa nan aka yi Badar wallahi, wacce rijiyar ce? Sai wani sai ya ce ba je leƙa, wani ce kai annabi ya ce kai a leƙa. Sai ce ai in ga meye a ciki, kaji ba ya san fa kafirai aka zuba. Ya je ya cire sarƙaƙiya ina haka, sai ga wani mutum shi ba mutum ba shi ba aljani ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Tabkeke kawai zai haka da ƙafa sai ya fito, sarƙa a jikinsa yana hayaƙi, ya bi shi a guje gudu yake sai da izo Madina.
La ilaha illallah. Na'am.
Sai na Umar shine khalifa.
Na'am.
Ya zo ya faɗo ciki, yana aka tattashi aka ɗauki ma ya aka yi. Umar fita ka gan shi, fita ka gan shi.
Ƙara lafiya.
Umar ce ne ban ga kowa ba ai.
Na'am.
Suka fito ba kowa.
Na'am.
Da izauna ana riƙe shi kawai sai a ga haka ya kai kutubu. To annabi ya ce kar kai kayi shi, in ka saba annabi Allah ka sabawa.
Gaskiya ne.
Shi sa ka ji idan Allah ya ce ku yi wasa kaza to ka tsaya iyana, ba tone tone.
Gaskiya ne.
Sai da inutsu sai Umar ce wai me ya faru ne?
Na'am.
Sai wani ce wallahi rijiyar nan ta Badar da annabi ce kai a leƙa, shi ne ce zai leƙa ya ga abu. Annabi Umar ce kai wallahi da tura ka za mu kulle ƙofar nan, da na san saba wa magana annabi kai wallahi ba ka shigo nan ba, tun kuɗa ka za mu ku je can yi tafi da kai ma.
Na'am. La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya.
Ai Umar kuskure ne ce ai kai ka saba magana shugaba.
Gaskiya ne.
Ba ya ce ka dan me ka leƙa?
Gaskiya ne.
Ai da kaji ya ce kaza shi ya san abin da zai faru.
Gaskiya ne.
Nabiyun bisiril gaibu qabl kiyani, masanin gaibu ne tun kan ta zo.
Na Muhammad. Manzon Allah.
Ka gani haka tsarin annabi ke. Kuma shi sa nake cewa ka ɗauki kashiful gummati babun alkiyama, ka ga inda manzon Allah yi wasa, billahi azimu tsayuwa ma da za a yi gaban Allah sai da annabi ya rubuta.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Yace za a tsaya nan, wa'annan kaza, wa'annan kaza, ga tsare, sai da ifa tsare tsare kuma manya manyan alamomin alkiyama ai za mu zo kansu.
Na Muhammad. Na'am.
Ka ji yanda annabi ya rinka faɗar su ɗaya bayan ɗaya da ƙananan duk gashi mun gani abin da manzon Allah ya faɗa.
Allah ina La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu kuma sai mun mutu za su zo, manya-manyan dakarin sai nan gaba.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Isa wani ce da ni yayi mahadi ya zo, ce ƙarya kake, kai ƙarya me amfanin ƙarya in ka to ai annabi ya faɗi siffarsa da garinsu da yanda zai zo, ya faɗi Isa da yanda annabi Isa zai sauko da garin da zai sauka, Habdur da siffarsa da garin da zai zo, Addujal da yanda zai zo da yanda za a yaƙe shi.
Ƙara lafiya. Na'am. Na'am. Na'am.
Kai kuma ka zo da saɓanin wannan. Yanzu aka ce kuma mahadi ya zo,
Ƙara lafiya.
ai abu ya ɓaci ai.
Gaskiya.
Kawai dai mutane suna sa sunansu dai kawai mutum ya ce shi ne wani dai ya karyaci ƙarshen ya nemi abincinsa kawai tafiyarsa.
Gaskiya ne.
To ba haka ba ne?
Na'am.
Mahadi fa jikan manzon Allah ne, nan gaba zai zo.
Na'am.
Ka gani? Sai mun zo babin alkiyama za ka ji mayan da tsare-tsaren abin yake manya-manyan.
Allah ta ka bincike.
Eh, ka gani? Shi sa to ƴan uwa wajibi ne Allah subhanahu wataala yana gaya annabi manya-manyan gwalagwalan kalmomi a Qur'ani, kai kuma kana rigima da su. To ya za a yi? Ka san dai Allah shi ita ce annabi kuma ya aiko shi, ya ce ma saboda sona da kai nake cewa abini abika, ai ma ladabi ai mun ladabi, a kiyaye haƙƙinka a kiyaye haƙƙina.
Gaskiya ne. Na'am. Dole. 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 Allah.
In aka ƙaryata ka ni Allah ni aka ƙaryata. To dan Allah kai ka ƙaryata annabi.
Ina.
To akwai wanda da an cewa zai ƙarya ne kai tsaye ma ba me ko je ma ya dan bincika tuku kawai kai tsaye sai kuɗin goro.
Nesa.
To ka ƙaryata Allah. Duk wanda ya ƙaryata Allah ya yarda ya ban musulunci.
Na'am.
Shine matsayin abun fa. Kuma nan kai baka san ka ba musul kana ta musuluncin baka sani ba, sai ka mutu sai ka ganka a kafiri.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To me ya fa'idar wannan abu?
Babu.
Ko baka je ka tambayi malamai ba?
Gaskiya ne.
Tunda abu ne yake a rubuce, duk wannan abun da ka gana cewa kaza kaza kaza, ai ridda ne mutum yake. Wannan ya kallaci annabi jingina shi da kyama, ai ridda shi ne ridda, ai ba wani abu ba.
Na'am.
Ka gani kamar Qur'ani ne kai ma haka, ka yi ridda ko ka taka shi ka yi ridda, kamar annabi ne kana sadaka ma abu ka yi ridda, kamar Allah ne kana ka yi ridda.
Na'am. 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 Na'am.
To ridda fa wata irin aba ce fa.
Gaskiya ne.
Shine ridda a juyar da imaninka A juyar da musuluncinka, a juyar da anika koma tsuran kafiri.
Wa iyaz billahi.
Duk wannan abin da kake a banza kai.
Kai.
Me karɓar tuni ya sa ma kaulasa.
La ilaha illallah.
Me za ka yi?
Allah ya ƙara.
Allah to da an je gun Allah, shi Allah ai ba azzalumi ba ne.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Ba azzalumi ba ne. Shi yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Wallahi abin da zai tserar da mu a yanzu, wallahi tallahi, kaga wannan salatin na annabi, kaga wannan ƙaunar ta annabi, masu yaban annabi, ku riƙe yaban annabi, ku riƙe da kyau, dan kun cusa ƙaunar annabi a zukatan mutane ratata.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am. Dole. Na'am. Alhamdulillah.
Duk matashi in ka je, wani ma yake ci ai kiɗa ke, nace tsaya da Allah da wayanmu. Na ga ana kiɗa, na ga irin su Michael Jackson. Babu?
Akwai.
Akwai Stevie Wonder.
Akwai.
Babu?
Akwai.
Akwai Rasta Bamali.
Akwai.
Magana ce ta gaskiya.
Gaskiya ne.
Wayannan duk da bayansa ake yi ba.
Su ake.
Duk inda ka je a Kano ka tara ana angwanci su ake sawa.
Gaskiya ne.
Ai tarawa ana baka taba jin wani ya soka ba.
Gaskiya ne.
Ka ji maganar nan fa. Masu kalangu matan aure da a haɗa ai ta gwatsa-gwatse shiru.
Gaskiya ne.
Amma da Allah ya kawo mana wani zamani.
Ya albarka.
Ita kanta lasifikar ai ba an yi ta dan masallaci ba ne.
Gaskiya ne.
An yi ta dan kaɗe-kaɗe ne.
Gaskiya ne.
Mawaƙa suka danƙo ta suka musuluntar da ita.
Gaskiya ne.
Suka ce a daki kiɗa a faɗa na Muhammadu.
Na'am Shehu. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sannan kai kana da bakin magana, wancan duk ba kai magana a kansu ba. Sai da aka zo nan Allah ya taimaki matasa, tun matashin da ka ɗau abin nan ɗinsa, wayarsa, sai ka ji yaban annabi.
Dole.
Ba a ci riba ba, wancan an ba a yi maganinsa ba.
An ci ba. An yi magana.
To kuma kawai shi kenan, kawai kai dan ranka haka yi so yake so baka so a faɗa annabi. Ni ban taɓa ganin bala'i ba ma a ce ana faɗa annabi ranka yana ɓaci.
Gaskiya ne.
Wallahi to ai masifa ce.
Ƙara lafiya.
Masifa ce ai, wanda in ana faɗarsa rahama take sauka a gun, mala'iku suke sauka a gun.
Gaskiya ne. Na'am.
To kai kuma a ce wai bakin ciki kake zuba.
Na'am.
Me ake faɗa? Darajojinsa, albarkarsa, siffofinsa, ba shi ake faɗa ba? Kyautarsa da waye, kana ji ka ji daɗi, kai nishaɗi, kai murna, ka tafi kana jin daɗi ka samo manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba murna za ka yi ba? To shi kuma bakin ciki Allah Allah yake a tashi.
Wa iyazu billahi.
Shi yasa kullum matasa muke cewa wallahi tallahi yanzu yayin ƙaunar annabi ake.
Na'am. Gaskiya ne.
Birni da ƙauye.
Haka yake Shehu.
Ko ina annabi annabi.
Ni mana.
Kaga magana ta ƙare. Shi yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya canja tunaninsa a wannan halin da ake ciki.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To shi yasa ƴan uwa, Sayyidina Usman bin Affana yayi salatin annabi Muhammadu
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
a gaban annabi.
Na'am.
Shi yasa nake cewa da mutane, wancan salati na Ibrahimiyya salati ne wanda ike mai kyau, gol, demon lu'ulu'i.
Na'am. Na'am.
Musulmi za mu zo kansa ka ji, ka yi shi. To amma abin da nake cewa, in ka ji mutum kawai ya daka tsalle ya ce ai shi kaɗai aka ce ai, to ƙari in baya ƙarya ka ce one.
Gaskiya ne.
Allah ka ce ya fara yi.
Na'am.
To duk sabbai sun wa manzon Allah salati.
Na'am.
Annaba sun wa annabi salati.
Na'am.
Iri ɗaya suka yi, a'a da wanne da wanne ne duk mun gani a littattafai.
Da ta ka bincike.
In ka zo ka ce wancan kawai shi kan salati Ibrahim ya fi kala 50.
Na'am.
In ka ɗau wancan littafin sai ya gaya ma ga wani tsarin sa salati Ibrahimiyya ne, wancan ma daban, wancan ma daban, wancan ma daban.
Na'am.
To ya za ka yi da su? Wanne za ka ɗauka a cikin su?
Gaskiya ne Shehu.
Tunda ba Qur'ani ya zo da shi ba, bare a ce a Qur'ani salati Ibrahimiyya yake guda ɗaya ne.
Na'am.
Ba nan yake ba.
Gaskiya ne.
A bakin annabi ya fito, a bakin Jibril ya fito, wani a sirrin Allahu ya fito.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sabai kowa ya kalli annabi, kalli annabi ya salatin, ya koma gu ɗaya zauna sai a haddace. Sai Jibril zai ce duk wanne wannan salatin kaza za a bashi. An yarda da shi ko ba a yarda da shi ba?
An yarda.
Wani ma yana cewa wai ana sallah an ce hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan fihi, wai ai ba wannan addini. Nace ku daina irin wannan shirman naku. Nace ana gaya ma, nace ka je ka duba Muwaɗɗa malam mata Imamu na malam, an ba gani ba ka ce ne makare, an kuma ka gani kenan kawai. Malamin duniya ne.
Na'am.
Mutane wani lokacin kawai ba su fa karanci abun ba fa, kawai so su wai ƙarya ne. Ba a saurin ƙaryatawa.
Na'am.
Sai ka ce da Allah a wani littafi yake, a littafi kaza yake ko ka je ka duba, in ka gani ka ce eh wallahi gashi kuwa, shikenan.
Gaskiya ne.
Ko in ƙaryata ne to ka je ƙaryata, akwai almajiransa suna nan. Almajiran Imamu na ma suna nan daka daka, sai ka je ku yi muƙabala da su, ko ba haka ba? To shi yasa kullum ake so mutum irin ɗaukansa nasiha.
Na'am.
To salatin Sayyidina Usman bin Affana gashi dai an ce lokaci kuma ya cika.
Radiyallahu anhu. Na'am.
To abin da za mu haƙuri za mu gobe in mun zo kawai mu ɗora a kansa.
Na'am.
Ka ji yanda Jibril iya bi salatin.
La ilaha illallah.
Allah da kansa ya turo ice Usman mun gode ma da wannan salatin da ka sami wa habibi Rasulullahi.
Na'am. Sallallahu alaihi
Wallahi ko yanzu ka kirkiro salati in dai ya tsaru sai Allah ya gode maka.
Na'am.
Ba ma su bare wancan dakarun su kalli annabi su kwaɗa masa salati ka ciwo bai ba sai an karanta wancan. Dan me za ka yi wannan magana? Ba karatu yake? Ba karatu yake ba.
Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da annabi Muhammad.
Na'am.
In ka bar mu da annabi ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewa. Ni salati ga annabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.